Karantar. Wancan kuma na Fatihi Tijjani ya karantar shi da shi. Mu kuma annabi muke bi. Akar makalla, ko Tijjani kake bi? Ina ganin nan ai duk annabi sallallahu alaihi wasallam ke bi ko? Shi kanki Tijjanin wajibin shi ne ya buwa. Idan bai bi ba annabi zai tsira? Da haka babu salatin shi. Ayi salatin annabi. Maganar a ce ga wani salati mai falala na annabi bai da falala? Yanzu annabi bai san ba falala jama'a? Ku da magarawa uwayen farala farala farala, annabi bai san ba farala? Shehu annabi bai san ba farala? Amma shehu ya san farala? Da annabi da Shehu Ahmad Tijjani wahi kulawa da al'umma? Da haka ku yi salatin da annabi ya koyar da ku. Wannan salatin shi za a gani a cikin Ishimawi, shi za a gani a cikin Risala, shi za a gani a cikin dukkanin littattafan fiqihu. Mu mun tsaya gare shi ya ishe mu. In mun je gobe kiyama, in an tambaye me yasa ba ku yi salatul fatihi ba, mu ce dan bata zo ba daga manzon Allah, ga wanda manzon Allah ya koya mana. Zai iya zame mana hujja ko kuna ganin idan muka yi na annabi he Allah ce dan mi ba mu gama da Tijani? Wai wani ce to in kuka ce bakku na annabi, bakku na da salatul fatihi, a cikin ku nan waye ba daura uwashi da auren da daura auren uwashi da salatul fatihi ba? Muka ce an yi. To amma shi ma Tijjanin da shi Bakarin ai kuma da aka yi daura auren uwarsu lokacin ba salatul fatihi da nawa aka daura auren? Ko su ba da uwa? Ko ba daura mata ba aure? A'a, wani can banza ne. Ga na annabi ga na Tijjani. Muka ce mun ɗauki na annabi, ba mu hana ka ba ina Tijjani. Mu muna na annabi, me lahimu jama'a? Mu mun yarda mu na annabi. To wannan shine za a yi. Malamai suka ce to daga cikin tsayi da sallah, in an ce iqamatu sala, wannan ruku'i kyakkyawa, yin sallah a lokacinta, sujada, tahiya, yin salati wa annabi a cikin sallah. Na gaba, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma dangane da abin da Allah ya ba su na arziki suna ciyarwa. A nan ya haɗa zakka da sauran kyauta da alkhairai. Zakka tana ciki, abin da ba zakka ba ma yana ciki. Dan wani kasan daga zakka bai komi. To kuma ai ba iya zakka ba ne, akwai kyaututtuka na akwai sadakoki na nahiloli, su ma yana da kyau a riƙa yin su. Duk da ba wajibi ba ne, amma dai yana da kyau. Bayan Allah na ƙwarai, muminai, bayan sun yi imani da gaibi, sun yi imani, sun yi tsayi da sallah, to kuma suna kyautatawa, suna ihsani ga bayan Allah. Imani da gaibi da sallah ihsani ne, kyautatawa ne tsakaninsu da ubangijinsu ko? Amma wannan zakka, sadaka, kyauta, musamman a cikin wannan wata na azumi, bayan Allah suna da buƙata. Akwai mutane suna da ‘ya'ya, suna da mata, ‘ya'yan nan suna da buƙata abin buɗe baki, matan nan suna da buƙata abin buɗe baki, mai gidan yana da buƙata abin buɗe baki, ana buƙata abin marmari, abin buɗe baki da shi. Ya kamata masu hannu da shuni su rinka ba da abin da za a rinka sayan abin marmari, mutane suna ci da iyalansu. Ba laihi ba ne ka yi abu a gidanka, amma ba shi ne ya ala ba, ka miƙa wa mutum shi ma ya je da iyalan shi su ɗanɗana, in ƙashi ne su gurgura, in romo ne su ɗanɗana, in ma kib dole ne ka ba su suke su ɗan zuba. Me lahinsu? Sannan ka taimaka yadda ka ma matarka ɗinki, shi ma ya ma tashi, talakan makwabcinka. Shi ma ya ma ‘ya'yan shi ranar sallah su ya huto kai, ya huto kai, ka huto da wanka, shi ya huto da wanka, ka huto da sabuwar riga, ya huto da sabuwar riga, duk tashi ba ta kai taka tsada ba. Me bakin cikin ka a haka? Wannan ba zai kawo zamantakewa al'umma ba zauna lahiya idan masu arziki suna haka? Amma kai talaka ka sha ruwa baki, ka sha kunun tsamiya, da ƙyar ka samu ɗan wake da mai da yaji man bai shi ba, da ɗan ƙosanka, ka ga wani ya karɓi kankana kilo 1, ya karɓi anana kilo 1, ya karɓi abarba kilo 1, ya karɓi banana kilo 1, ya karɓi lemu kilo 1, ya karɓi ƙoda kilo 2, ya karɓi timbi kilo 2, Ya karɓi tsire, ya karɓi mai kuli-kuli da mara kuli-kuli, ya karɓi bayi alabi, ya karɓi madarori iri-iri. Gidan shi he kamshi yake, kai kuma ciki he kuka yake. Kaga bai yi ba daidai, ya kamata ku tausaya. To suffa bayan Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai Allah ke cewa:
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Sannan sai Allah ka siffar wasu masu imanin. Wasu malaman suka ce waɗannan walladhina yu'minuna bima unzila ilayka yana nihi muminai cikin Ahlul kitabi da waɗanda suka yi imani da abin da aka sabkar maka na alƙur'ani, wa ma unzila min qablika, da duk abin da aka sabkar kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinuna, kuma su game da lahira suna masu yaƙini, sun tabbata gaskiya ce. Wannan wasu malaman suka ce yana daga cikin Ahlul kitabi, muminan Ahlul kitabi, Yahuda da suka yi imani da manzon Allah da abin da Qur'ani, da Yahuda da Kiristocin suka yi imani da Qur'ani da abin da aka sabkar musu. Kamar yadda Allah ke cewa wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا.
Allah ke da yake ba mu labarin cewa daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda lalle yayi imani da Allah kuma yayi imani da abin da aka sabkar maku musulmi, ya yarda alqur'ani. Saboda daman ya samu labarin annabin nan a cikin Attaura kuma ya ga shi ne, ya ga siffar shi a cikin Injila, ya ga shi ne. Sannan ya yi imani da abin da aka sabkar musu. Khashi'ina lillahi, suna masu ƙanƙantar da kansu zuwa ga Allah. Allah ke ce allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi
الذين آتيناهم الكتاب
kitaba min qablihi hum bihi yu'minun.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Waɗanda muka ba su littahi kafin annabi sallallahu alaihi wasallam kan zuwan Qur'ani, hum su bihi, game da annabi da abin da annabi ya zo da shi, yu'minuna, masu ba da gaskiya ne. Wata aya Allah ke cewa wa idza tula alaihim ayatuna qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina. Idan aka karanta musu ayoyinmu sai kai sun ce amanna, mun yi imani, bihi, da wannan abin da aka karanta, innahu alhaqqu, lalle wannan Qur'anin gaskiya ne, min rabbina, daga Ubangijinmu ne. Inna, lalle mu, kunna min qablihi muslimina, mun kasance kafin zuwan Qur'ani dama mu musulmi ne. To da dai irin waɗannan ayoyin sai ya nuna wannan wallazina yu'minuna bima unzila ilayka tana magana akan waɗannan masu imani. To su ma sun shiga cikin jerin gwanan masu imani, sawa'un wanda ya imanin nan daga cikin mutane ne wanda ba Ahlul kitabi ba, da ma na ahlul kitabin da dama akwai imani da gaibi, akwai imani da Allah, akwai tsai da sallah, akwai zakka, kuma sai ya ga ƙara da imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan yana da wani lada saɓanani da kai. Idan ba Yahude ko ba Nasare ya yi imani da musulunci, ana ba shi lada linki biyu, ladan imanin shi da annabi Isa da ladan imanin shi da annabi Muhammad. Mu kuma iya ladan imaninmu da annabi Muhammad za a ba mu. Mun gane ko? Kenan irin wannan garaɓasai su Allah ya keɓance su da ita wanda ni da kai ba mu da ita. Allah sa mu gane. Da haka nan kenan ana nihin su ne masu wannan imanin, kuma wannan siffa ta shahe mu, ta shahe su. Wa hum bil akhirati hum yuqinuna, kuma su dangane da lahira ko wa bil akhirati, game da lahira, hum su yuqinuna, suna masu yaqini. Yaqini ka gamsa haka abin yake ba shakka. Sai Allah ke cewa:
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗanda suka siffantu da irin wannan siffa da ta gabata, min al-imani bil gaibi, na imani da gaibi, wa iqami salati, da tsaye da sallah, wa infaqi min al mali ko min alladhi razaqahumullahu, da ciyar da abin da Allah ya artar da su, wal imani bima wannan unzila ala rasulillah, Da imani da abin da aka sabkar ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma imani da abin da aka sabkar kafin manzan Allah, wal iqani bidaril akhirah, da kuma imani da yaƙini da ranar lahira. Irin waɗannan mutanen, duk wanda yake da irin wannan siffa shine ya cancanta ya samu lazimta da wata siffa ta me? Ta al-istidad, wato ta rabantuwa, ta samun rabo babba min al'amali saliha, daga aiki na ƙwarai, wa tarkil muharramat, da barin wato abubuwan da aka haramta. Wanda ya sami irin wannan damai, Allah ya ambata sai ce ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya ta ubangijinsu. A can baya ko ba ke mace shiriya mala yake cewa ala nurin wa bayanin wa basiratun min Allah, suna kan wani haske da bayani da wayewa kai daga Allah. Wa ula'ika humul muflihuna fid dunya wal akhirah, kuma su ne masu cin nasara, masu samun babban rabo fid duniya, a rayuwar duniya, wal akhirah, da ranar lahira. Al iflah, al falah shine haɗuwa da duk abin da kake da buƙata a ranka. An gane ko? Adaraku ma ɗalabu, wanda suka riski, suka iske duk abin da suka nema suka samu. Da Allah, akwai a wani ɗan adam da ya taɓa neman abin da yake nema gaba ɗaya samu? A duniya ana samun haka? Duk girman mai girma akwai wata buƙata da yake da ita, kuma har ya mutu akwai wata da za ta rage bata bai samu biyan ta ba. Kowaye shi a duniya. Haka ne? Duk bautarka ta Allah akwai abin da he ka bar duniya kana da gurin shi bai samu ba. To ashe kenan a duniya ba a samun irin wannan siffar. Shi yasa malamai suke cewa al-muflihuna ana nihin shiga aljanna, alfalahu ana fassara shi da shiga aljanna. Me yasa suka fassara shi da aljanna? Suka ce aljanna ne duk bukatunka gaba ɗaya za a biya maka. Har ma a zo a ce itinani akwai wata buƙata da ba a biya maka ba? Ka yi tunani, ka yi tunani, ka yi tunani, ka ce babu. A ce a'a, ƙara dai, ka ƙara, ka ce wallahi babu. A ce to an ƙara maka bisa abin da kake buƙata, an limka maka. Ka gamsu, ka ce na gamsu, na gamsu, a ce a'a, saurara dai, kai ana ma albishir za a baka abin da ya hima abin da aka baka daɗi. Ɗan aljanna ce kai, wani abin sai Allah. Yanzu aljanna da irin wannan daɗi na ta Allah, ka faranta huskokinmu, ka gafarta zunubanmu, ka tsallakar da mu siraɗi, ka kama aljanna, muna rayuwa yadda muke so. In ba dan ba kai kace akwai abin da ya aljanna, to mu ya za mu yarda akwai abin da ya aljanna? Allah ya ce na yarda da kai, yarda da ba zan ƙara hushi da kai ba. Wannan yarda ta Allah ta yi aljanna daɗi. Allah sake da ce kai ga ƙari wani kuma daban ban da a ce eh, Allah ya huto a gan shi. Ganin Allah ya yi aljanna ya yi komi daɗi. Shi yasa ce wa ridwani minallahi akbar.
ورضوان من الله أكبر.
Wa ridwani minallahi akbar. Shi yasa malamai suka ce an ce ulaika humul muflihuna, alfalahu, sai su ce shiga aljanna, saboda alfalahu shine samun duk abin da kake nema, wa najau, da tsira daga illahirin min sharri ma harabu, daga sharrin kaf da kake gudu ka samu tsira da gare shi. Idan za a samu wani in ba a lahira ba, in ba aljanna ba? Domin a nan in ka tsira daga sharrin makiya, ai ba ka rasa ba mutuwa ko? Wata rana za ka tashi da ciwon kai, daɗi ne baka da tsira gaba ɗaya. Amma sai dai ka roƙi Allah ya maka mafita daga sharrin da ake nihi da kai. Kai da wuya ma a ce wai ka rabu da sharri a duniya. Maƙiya? A ce baka da maƙiya? Bari fatan haka. A gara kana da maƙiya, ka roƙi Allah ba wai ya ce ya hana ka maƙiya ba, a'a, ka roƙi Allah ya maka maganin maƙiyanka. Sai rasa yadda za su yi da kai. Wannan shine, amma dole sai ka maƙiya. In ka ga baka da maƙi, to sakarai ne kai. Baka da komi, baka da kowa, baka da komi. Ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muflihuna. Allah ka samu ne daga cikin irin waɗannan masu cin nasara. Sai Allah ke cewa mi?
إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Je ka aya ta gaba.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
To wannan ayoyi guda huɗu da makaranta na farkon suratul Baqara, in ba ku manta ba, ayoyi ne waɗanda suke magana a muminai. Sun ba da siffan masu imani kuma suka faɗi makomar masu imani ɗin ko? To dama al'adar Alƙur'ani in ya gaya maka siffar wane da makomar wane da irin aikin da ya samu wannan makomai, to ba zai gushe ba sai ya gaya maka siffar kishiyar shi. In siffar masu imani ya gaya maka, to zai biyo baya da siffar marasa imani. Ya gaya maka makoman masu imani, zai biyo baya da faɗan makoman marasa imani. Ya gaya maka da irin wahalhalu da marasa imani suka samu, to masu imani kuma zai gaya maka wannan alherin da suka samu. Haka al'amarin Alƙur'ani yake. Yanzu an yi maganan masu imani a aya 4, sai Allah komo zai magana wato tsantsar kafirai, su kuma za mu ji maganganunsu bai wuce aya 2 ba. Allah ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim, lalle haƙiƙa waɗanda suka kafirta duk ɗaya ne a wurinsu, ba bambanci. A anzartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzurhum, ko ma baka musu gargaɗi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ai suwaye kafirai? Galatul haqqa wa sataruhu, wanda suka lulluɓe gaskiya suka rufe ta. Wa qad kutiba Allahu ta'ala alaihim zalika, Allah ya wajabta musu wannan kafircin shine abokin zaman su na dindindin. To sawa'un alaihim, duk ɗaya ne a gare su, in zalika wa adamihi, wa'adinka da rishin shi, fa innahum la yu'minuna bima ji'tum bihi, ba za su yi ba imani dangane da abin da ka zo da shi. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah yake faɗa, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
walau ja'at
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, ku kalimatu rabbika, lalle waɗanda kalmar Ubangijinka ta hallaka ta tabbata a kansu, Allah ya ƙaddara su batattu ne. La yu'minuna, duk irin abin da aka karanta musu ko aka nuna musu ko aka ja hankalinsu ba za su yi imani ba. An gane ko? Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da za ka zo musu da kowane irin dalili, ba za su yi ba imani hatta ya rawul azabal alim. Ranar imanin sai sun ga azabar Allah ra'ayil aini, mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki rayuwarsu, sun gan shi ya gansu, lokaci ya ƙure, a lokacin su imani. Dan mai ban mai barin duniya ban ba imani, sai dai ka barta ba a karɓi imaninka ba. Domin duk wanda ya ga mala'ika mutuwa sai ya yi imani, sai dai in baka da imanin a da ba za a karɓi ba sabon imani a wannan lokacin. Kun fahimta ko? To ba za su yi ba imani shi. Wasu daga cikinsu ba za su yi ba imani da kai su bi ka. An gane ko? Da haka aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama menene? Wa'azi. Shiryarwa aikin waye? Allah. Kai dai a manzon Allah ya faɗi kaza, ya bayyana muku gaskiya, amma karɓar shiriya wa yake da ikonta? Allah ne ke da ikon ya saka shiriya cikin bayansa. Shi yasa Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa inna ma alaikal balag wa alaina hisab. Abinda ya wajabta akan ka isar da sako, abin da yake kan mu ne muke da hisabi, mu ne ya wajabta bi hisabi. Innama anta nadhir, kai mai gargaɗi ne, wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah kuma shine mai tsare mai kiyaye kan kowa. To wannan aya idan muka dube ta, za mu ga ta nuna cewa kafirai ta ce bata umumin kafirai, bata bayyana wani kafiri ko ba wani ba. Ko ba haka ba? Domin ta innal ladina kafaru, akwai kafirin da bai shiga ba nan? Eh? Kowane kafiri ya shiga. Ba, amma akwai ayoyi da hadisai suka taksisin ta. Akwai abin da ke nuna na to akwai abin da ke nuna wannan ayar ba kowane kafiri ba ne take nihi. Amma ni da kai ba mu da ikon mu ce kafiri iri kaza shi aya take nihi.
Sai wanda muka ga ya mutu akan kafirci. Yanzu sai mu ce to wannan aya irin su ne take nihi. Amma za ka ga wasu kafiran kafin su mutu sun yi imani, sun kyautata imani, har sun yi wani aiki a addini wanda kila kai da aka haifa a addinin baka yi aikin ba. Haka ne? To kenan inda ka ɗauki ayar kawai da kowane kafiri ake, to ai ba za a yi wa'azi ba. Kuma gashi in an yi wa'azi kafirai suna gyarawa. To ashe ba kowane kafiri ba, wannan wasu kafirai ne. Malamai suka ce ta sabka ne akan irin su Abu Jahal da su Utuba. To ba iya su ba, al'ibratu li umumin lafazi la li khususi sababi. Ana lura da gamewar lafazin ayar, ba ta sabka dan wana ba. Duk mai kama da irin wannan wanda ya mutu ba imani an mushi wa'azi, to sai a ce irin su ne Allah ke ta ko an musu wa'azi ko ba a musu ba, ba za su yi imani ba. Me ya sanya? Sai Allah ya faɗi dalili, ya ce khatamallahu ala qulubihim, saboda Allah ya yi rufi akan zukatansu. Ko khatamallahu ala qulubihim wa
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة.
Allah ya yi alkhatamu ala qulubihim, rihi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, ya yi rihi akan jinsu, wa ala absarihim, dangane da kuma ganinsu, Allah ya sanya gishawa, wani shamaki da ba sa iya ganin gaskiya. Ga su suna ji amma jin ba zai iya, ko sun ji gaskiya ba za su fahimce ta ba. Suna da basira amma ba sa iya rarrabe ƙarya da gaskiya. Suna da gani amma ba sa iya ganin gaskiya. Kamar da Allah ya faɗa a wata aya, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Sai Allah ya alkhatamu ala sam'ihi wa qalbihi. Daman alkhatam yana shafa a sam'u ne da alqalbu, kamar yadda ya zo a suratul Baqara ma ko? Amma shi albasar me yake shafa shi? Waje ala ala basarihi gishawatan, sai aka sanya gishawa ita ke shafa albasaru da amma shi alkhatam yana shafar wane ne? A sam'u da alqalbu. To wannan sai Allah ke cewa fa man yahdihi min ba'dillah, waye isa ya shirye da shi bayan Allah ya mishi wannan kamu? Ya sa alkhatamu ala qalbihi wa ala sam'ihi, ya waje ala ala basarihi gishawa. To fa man yahdihi min ba'dillah, wa zai iya shirye da shi bayan Allah? Kaga babu shi. Ko mun iya wa'azinka, kai baka iya basa wannan, domin wa'azi dai baka kai annabawan Allah ba. Annabi Shu'aibu yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, amma ya bar wasu kafirai. Annabi Ibrahim ya iya wa'azi amma ya bar wasu kafirai. Annabi Muhammad ya iya wa'azi ya bar wasu kafirai. Annabi Isa, Annabi Musa, kowa. To ina ga kai da ba annabi ba ne kai, baka kai su hikima da balaga da ilimi ba, dole ka bar wasu. An gane ko? Da haka nan sa imani cikin zukatan mutane aikin Allah ne. Shi yasa Allah ya kore shi ga kowa, ya tabbatar da shi ga Allah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azimun, suna da wata azaba mai girman gaske. Irin waɗannan mutane da Allah ya lulluɓe zukatansu, irin waɗanda suke sanin gaskiya ne da gangan suki gaskiya, lokaci ya su barta, sai su je su ce bari in mun ci duniya daga baya ai Allah gafur rahim ne mun gyara. Ba amma wannan Allah wannan gangancin. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Mun karanta a suratul Safi, duk mutumin da ya ma Allah ganganci ya banna da gangan, da wuya Allah ƙyale shirya. Saboda haka Allah ya sanya rihi akan zukatansu, ya sanya rihi akan wannan ɗinsu jinsu, ya kuma sanya shamaki akan ganinsu. Suna da azaba mai tsananin gaske, babbar azaba gobe kiyama. Allah ka tsare mu. To wannan iya siffofin da aka faɗa, ayoyin da suka faɗi siffofin kafirai. Gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu tashi akan siffofin munafukai wanda sai da suka jera ayoyi ɗaya na bin ɗaya har aya 13. Muminai an iya gane su a aya 4, an san waye mumini, menene imani, ya siffarsa take. Kafirai an iya gane su a aya 2, me kafirci, suwaye kafirai, ina makomarsu. Amma munafukai sai ai da aka jera aya ɗaya bayan ɗaya a jera fa a sura ɗaya, sai da aka jera aya 13. Duk da haka Ba a iya gane su ba sai da ko masu ayoyi wasu surori aka ta jerawa. To idan an gama bayyana maka waɗannan muminai, kafirai, munafukai, ka ji su da yadda rayuwarsu take da makoma kowa, da yadda wane yake a duniya, da yadda yake a lahira, yadda duniya da lahira wuri biyu ne, kuma al'ummar kashi uku ce, ga munafukai, ga muminai, ga kafirai. Uku kenan ko? To amma kuma gida biyu ne. A nan duniya munafukai da muminai tare suke, ba sa tare da kafirai a zahiri, amma gobe kiyama kuma da kafirai da munafukai tare suke. Kaga sun yi zaman duniya da muminai, za su yi zaman lahira da kafirai. Mun gane ko? To mi a nan a wannan sunan za mu ji me ya sanya za ka yi zaman duniya da wata jama'a kuma ka yi zaman lahira da wata jama'a. Kuma ga manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake ƙauna. To ai su ba su ƙaunan muminan ne, da suna ƙaunan muminai da sun tashi tare da su. Ƙiyayyar da suka yi da muminai, kamar yadda makaranta a baya a suratul Fatiha ko, ana so mumini ya so muminai ƴan uwan shi. To idan ka ƙi muminai, zamanka da muminai a duniya, maka sallah, zuwa sadaka ukunka da 47 da shekara da shekara 100 da shekara 1000 ma, da yin ƙulhuwallahu 100 da ƙulhuwallahu 1000 da ƙulhuwallahu bakin alama, duk ba za ta raba ka ba da komawa jahannama. Matuƙar a aƙidance ka hi ƙamnar kafirai su yi nasara, kafirci ya mamaye, imani ya yi ƙasa, ƙur'ani ya faɗi, musulmi su yi asara, Yahudawa da kafirai su ɗaukaka, ƙasashen su bunƙasa, su yi arziki. Ka hi san haka, duk wannan sallah da muka maka, in mun ma maka ɗin a banza za ta tashi. Mi ta azumi da kai, wallahi wannan abin yana iya rusa ma azuminka. Dawo a duniya kake, gidan gyara ne, gyara, karkato zuciyarka, ka haɗa ta da zukatan muminai. Gara zuciyarka tana tare da muminai, kana ƙaunarsu, kana yaƙini da su, ka yaƙini da abin da suka yaƙini. Gara aikinka ya raka kama da na kafirai, da aikinka ya raka kama da na muminai, amma aƙidarka tana tare da kafirai. Wallahi gara aikinka ya kama da na kafirai. Dan gara a kanka a gidan giya da wurin caca, da a ganka kai mushriki ne, a aƙidarka mushriki ne kai. Kun fahimta? Ka zama mushriki kana ƙamnar ba Yahudi, kana baƙin ciki in musulmi suka yi nasara, kana baƙin ciki in aka ce sunnar annabi ta ɗaukaka, kana baƙin ciki in an kafa shari'ar musulunci, kana baƙin ciki in an yi kaza, kana baƙin ciki in musulmi suka ƙaru. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gara ka raƙa shan giya kana farin ciki da ƙaruwan musulmi ya fi zame maka alheri. Za mu yi bayani in Allah yarda. Allah ka shiryar da mu, Allah ka taimaki shugabancin ƙasarmu, Allah ka kare wannan ƙasa tamu, ka kare jami'anta, ka kare shugabanninta, ka kare mu talakawan cikinta, ka kare attajiranmu, ka sanya ma kasuwancinmu albarka, ka sanya ma sana'o'inmu albarka. Ya Allah, yadda ka ciyar da ƙasar Makka ka amintar da ita daga yunwa, Allah ka ciyar da Nijar ka amintar da mu daga yunwa. Allah, irin wannan yunwar da ake al'umma ta rinka galabaita, ya Allah muna roƙonka, muna tawassali da wannan ibada da muke ta azumi, da wannan ibada da muka yi ta karatun Alƙur'ani, ya Ubangiji ka kiyaye Nijar daga yunwa, ka kiyaye Nijar daga talauci, ka raba Nijar da fatara, ka raba Nijar da babu, ka raba Nijar da kakanikayi, ka raba Nijar da makiya, ka sa Nijar mu ƙarhin makiyanmu. Dukkanin mai neman Nijar da wata naƙasa, Allah ka naƙasa shi. Dukkanin wanda yake son Nijar ta wulaƙanta, Allah ya wulaƙanta shi. Duk mai son ƴan Nijar ta tozarta, Allah ka tozarta shi. Duk mai son ƴan Nijar ta ɗaukaka, Allah ka ɗaukaka shi. Duk wanda yake ruwa da tsaki yana kai gwabro yana kai mari akan yaga sai ya sama ma 'yan Nijar 'yancinsu, ya wadatar da su, ya ba su zaman lahiya da arziki da kwanciyar hankali, Ubangiji ka zama gata gare shi, ka kama mishi. Allah ka mishi maganin maƙiyan shi, ka rusa masu ƙinsa, ka rusa waɗanda suke gaba da shi. Ya Allah ka taimaka mishi, ka taimaka ma wannan suke taimaka mishi. Allah ka ba su masu shawara na ƙwarai. Ya Allah ka taimake mu, ka gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.